Sa wanda already an gabatar shi aka.
Ina mai farin ciki da yi muku marhaban da isowa da kuma fatar kowa ya iso cikin ƙoshin lafiya. To, muhimmin wannan taron dai da muka kira jama'a shine don mu ƙaddamar da ɗan takarar gwamnan da mataimakin shi, wanda yake shugabanmu Professor Attahiru Jega shine da zai jagoranci wannan abin, amma Allah ya sa saboda harakar jirgi bai samu damar isowa ba, kuma ya isar da nashi uzuri. Ya ku mai uzurin wannan, ko da yake duk da an ce za muna tare da shi don za mu yi zooming. To, makasudin wannan dai taron shine bayan kaddamar da 'yan takara, akwai taron da za mu yi da sauran 'yan takarori na sanatoci da 'yan House of Rep da ciyamomi da sauran dai stakeholders don mu shaida muku tun yanzu. Akwai muhimman abubuwa da muke son mu ɗan tattauna bayan an ƙare ƙaddamarwa. Therefore, ina muku maraba, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya sa mu yi wannan taron lafiya, mu ƙare lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jawabi na gaba zai zo daga shi ɗan takarar gwamna, wanda wannan jawabin nashi zai kuma haɗa da ƙaddamar da wannan council ɗin da aka kira. Jawabin nashi zai kasance jawabi gare mu da su, kuma ya ƙaddamar da su a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son yin godiya ta musamman ga waɗanda suka shirya wannan taro, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da dukkan alherin shi. Da farko dai ina son in shaida muku cewa za ku ga an raba muku jawabi kala biyu, da na Hausa da na Turanci. Lokacin da aka ce za ni jawabi a nan, na ɗauka da Turanci za a yi jawabi. Sai bayan da ni ƙare sai aka ce kuma da Hausa za a yi. Don haka ga sai na ce to, tunda na rubuta wancan, bari a raba biyu. Mai son na Turanci a bashi, mai son na Hausa a bashi. Da yake gaskiya na yi kusan shekara 20 zuwa 30 ban yi karatun jawabin Hausa ba, sai dai in rubuta ma wasu. Don haka ga ko da yake na rubuta jawabi din, amma kamar yadda abin da Turawa ka cewa, "I will talk to my paper." Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya ta musamman ga dukkan waɗannan 'yan kwamiti da jagororin yaƙin neman zaɓe da mataimakansu da 'yan kwamiti gaba ɗaya don gagarumar gudunmuwar da muke fatan za su ba mu don samun galaba da nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2300 miladiya. Haka kuma ina son ɗauki wannan dama in kyakkyawar godiya ga shugabanmu kuma jagoranmu, wato Profesa Attahiru Muhammadu Jega CFR. Hakika jagoranci da gagarumin gudunmuwar da ya ba mu ita ta kawo mu ga cin nasara da ƙarin gwiwar da muka samu na tabbatar da kafuwar PRP a jihar Kebbi baki ɗaya. Sanin kowa ne shigowar Profesa a PRP ya farfaɗo da ita a jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Yau cikin yardar Allah jam'iyya biyu a akwai cikin jihar Kebbi, wato da jam'iyyar PRP da sauransu. Na tabbata ba don tsayin dakan da Profesa ya yi ba, da labarin PRP a jihar Kebbi da ƙasa bai zama yadda yake yau ba. Haka kuma ina babbar godiya ga dukkan shugabannin jam'iyyar PRP na jihar Kebbi Saboda gagarumar gudunmuwar da suka bayar wajen farfadowa da wannan jam'iyya ta talakawa mai ɗimbin tarihi. Haka kuma cikin godiya Allah, cikin yarda Allah, duk mun jajirce wajen tabbatar da PRP ta kafu ta kuma faɗaɗa a ko'ina cikin wannan jihar. Kamar yadda muka gani a gabanmu, shugabannin kwamiti yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar neman zaɓen gwamna na jam'iyyar PRP a jihar Kebbi sanannun mutane ne a faɗin ƙasar nan, kuma sun ƙunshi kowa da kowa. Shugaba dai, wato Farfesa Jega, an san shi gida da waje. 'Yan kwamitinsa kuma sun ƙunshi mutane daban-daban, musamman shahararrun 'yan siyasa da malaman jami'o'i, gogaggun tsofaffin ma'aikatan gwamnati da shugabannin mata na gari da kuma matasa waɗanda sun kasan ciwon kansu. Don haka na tabbata wannan muhimmin kwamiti sun san matsalolin jihar Kebbi da kuma hanyoyin da za mu bi don mu magance su. Saboda haka, ko da yake aikin wannan kwamiti babban aiki ne, na yi imani za mu samu rahoto ingantacce wanda bai ci karo da dokokin ƙasar nan ba. Insha Allah za mu yi aiki da rahoton wannan kwamiti. Yakin neman zaɓenmu, ina so in tabbata muku babu cuta, babu cutarsuwa, babu faɗa, babu tashin hankali, babu ƙarya, babu yaudara, babu sharri ko ƙage ko cin zarafi. Babu ɓannan suna ko tsangwama ko tumasanci ko almubazzaranci ko fasikanci ko zage-zage ko ashar ko zartar da kowa ko kuma aibantar da wani ko wasu jama'a. Kamar yadda kowa ya sani, yaƙin neman zaɓe ba yaƙin da aka amfani da makamai ba ne ko ta'addanci. Yaƙi ne na faɗakarwa jama'a da ƙudurorin jam'iyya da alƙawulla ko kuma shirin da 'yan takara suka wa jama'a don gina ƙasa. Don haka yaƙin neman zaɓe lokaci ne da 'yan takara za su ba da cikakken bayani na manufofin jam'iyyarsu da ƙudurinta, tare da wa jama'a bayani cikakke don su san bambancin 'yan siyasa da siyasa da 'yan takara. A nan ne za mu bambanta 'yan takarar jam'iyyar PRP da sauransu, saboda gwargwadon hali mun san mutanen jihar Kebbi. Mutanen jihar Kebbi sun san mu, mun san bukatocinsu, kuma mun san abin da gwamnati ka iyawa. Don haka a kamfe ɗinmu ina tabbatar muku babu ƙarya, babu yaudara, ko kuma bin wasu hanyoyi da za a tursasa mutane don su zaɓe mu. A nan ina son in tabbatar ma jama'a jihar Kebbi cewa ba za mu musguna ma kowa ba lokacin yaƙin neman zaɓe, saboda mun shigo siyasa ne don mu yi gyara, ba don mu yi ɓanna ba. Na yi imani ba siyasa ce ba ta da kyau. Wasu 'yan ƙalila ne da suka shiga rigar siyasa su aikata aikin asha. Don haka ba za mu yarda wasu su yi amfani da mu ba ko su ci zarafin kowa. Babbar bukatarmu ita ce mu ba da gudunmuwarmu wajen tsaftata siyasa da ba da ingancin Shugabanci a jihar Kebbi. Daga ƙarshe, ina son yi kira da godiya ta musamman ga wannan kwamiti, tare da yi muna tare da muku, tare da masa fatan alheri. Ina tabbatar muku da cikakken goyon bayana da mataimakina da 'yan takara da dukkan 'yan jam'iyyar PRP a jihar Kebbi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da samun karbuwa ga jama'ar jihar Kebbi lokacin zaɓe. Da wannan takaitaccen bayani ne nake kaddamar da wannan kwamiti na shiri da tsarin yekuwar neman zaɓe a mukaman gwamnan jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Kamar yadda kuka sani, kafa wannan kwamiti ba shi ne fara kamfe ba. Don haka ina son in ɗauki wannan dama in shaida muku daga kausar murya cewa ƙaddamar da wannan kwamiti ba shi ne fara fafutukar ko yekuwar neman zaɓe ba. Ba a fara zagaye ko yin dukkan wani abu na neman zaɓe sai hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da dama ko umarni na fara yin kamfe don neman zaɓe. Ku sani cewa babban laifi ne a fara yakin neman zaɓe yanzu, don haka a kula. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan haɗuwa tamu, ya albarkaci wannan kwamiti da aikin da za shi, ya albarkaci jam'iyyar mu ta PRP, jihar Kebbi, Najeriya baki ɗaya. Na gode.
Kuma shugaban wannan kwamiti na kamfe domin ya gabatar da jawabinsa daga inda yake saboda matsala ta network da muke samu. A nan ne za mu baka dama, Professor Attahiru Jega, kuma shugaban wannan kwamiti, don ya gabatar da jawabinsa na karɓar wannan nauyin da aka ɗora masa. Ranka ya daɗe, bismillah.
Kun ga inda lalura take. Lalura ta sha'anin network da abubuwa sun sa wanda muke zaton ya zo ya karɓi wannan ragama abin bai samu zuwa ba. Ya Professor Attahiru Muhammad Jega. Don Allah ku yi haƙuri, mun san kowa ya so ya ga Professor cikinmu nan a yau, to Allah bai nuha ba, don Allah a yi haƙuri. A madadi nai da sauran waɗanda an kasa cikin campaign organization, ina tabbatar muku da cewa cikin yadda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan nauyi da aka aza muna, za mu yi ƙoƙarin duk iyakanmu, duk iyawanmu, mu ga cewa an samu nasara, an yi abin nan yadda ya kamata. Kuma kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani, ihdinas siratal mustaqim, cikin Fatiha, ina ganin duk wanda aka ce PRP yake, to ina ganin ya shiga cikin wannan abin gadin. Allah ya aza shi bisa hanya ta gano abin da a gaskiya, shi yasa ya biyo ya shiga fatan PRP, domin sauran jam'iyyu ba sai na faɗa muku ba. Kun ga dai da agon asiri suna gehe-gehe, ba su tafiya da. Saboda haka in Allah ya yarda za mu iyakanmu, za mu yi gwargwadon iyakanmu, iyawanmu, mu ga cewa abubuwa sun komo daidai ƙasar nan. Dalilin da yasa PRP ta tsaya ta ɗebi 'yan takara waɗanda suka kamata a kowane gurgu. Takarar gwamna mun sa Abubakar Gudu Idris, saboda gogaggen ma'aikacin gwamnati na ya raising from assistant secretary up to head of service. Saboda haka, haka yake a likita da ciwo, in likita ya sa na'urarsa zai iya gane inda ciwo yake. Duk waɗanda muke aikawa, muke ɗauka Akan 'yan takarar gwamna ko suka yi mana gwamna ba waɗanda suka aiki cikin jiha na ba suka san ciwon da gare mu. Don haka yanzu Allah ya sa ita PRP ta yi aiki wanda a daidai ta samu ne. Saboda haka mu kuma ya rage gare mu da cewa mu tabbatar da cewa an yi abin da a daidai. An zaɓi PRP, an zaɓi gwamnanmu da sauran 'yan takara. Alhamdulillah, zan tsaya.
Jawabi na gaba shine jawabin godiya daga sarkin yaƙi, Comrade Dr. Faruk Abdullahi Maiyama.
Ya kama wannan rana ta ƙaddamar da wannan council ta gudanar da yaƙin zaɓen ɗan takarar gwamnan mu na jam'iyyar PRP a jihar Kebbi. Kamar yadda aka sani, ɗan takarar gwamnan mu mutum na wanda bai da lamba ko wace iri, gwargwaron sanin mu. Mutum na wanda in za ka ga laihi, sai ka ga laihi ne akan son bin ƙa'ida. Ko ga laihin Abubakar Idris, sai dai ce bature na mai son bin ƙa'ida. To idan, alhamdulillah rabbil alamina, idan aka ce mutum yana son bin ƙa'ida, ga al'adar mutane shi ne yana son kamanta gaskiya gwargwadon iko. Abin da ya kawo mu cikin jam'iyyar PRP, ran da Allah ya bai shiga wata jam'iyya ba da sunan ɗan jam'iyya. Wannan shine karo na farko da na shiga wata jam'iyya, wato jam'iyyar PRP. Duk wani ɗan jihar Kebbi mai kishin ƙasa, duk wani ɗan jihar Kebbi mai son ci gaban jihar Kebbi, duk wani ɗan jihar Kebbi wanda ka son ya ga an samu gwamnati mai son al'umma, mai kishin al'umma, mai son jihar Kebbi ta ci gaba, to mun tabbatar da zai shigo wannan jam'iyya ta PRP. Kamar yadda kuka sani, duk inda aka fito mun ga gwamnatoci daban-daban. Ba suka za mu yi ta kowa ba, kamar yadda ɗan takarar mu ya faɗi, ba kamfen muka yi ba, an dai ƙaddamar da kwamiti, amma babu dokar da ta hana ka faɗa ma 'yan gidan, 'yan uwanka da abokanka cewa ka shiga jam'iyyar PRP. Kuma duka lokacin da za a fara zaɓe ko kamfen na zaɓe, insha Allahu za mu yi tsaye mu yi gwargwadon ƙarfinmu mu ga cewa wannan jam'iyya ta kai ganga, biznillahi ta'ala. Mu babban mafamu shi ne idan muka ga gaskiya mu faɗe ta. Ba za mu yi suka ba, ba za mu yi zagi ba, ba za mu ɓata ma kowa suna ba, amma bai hana in muka ga gaskiya mu faɗe ta. Domin kowa sani ya san cewa jam'iyyar PRP an kawo ta a tubalin gaskiya tun lokacin su Malam Aminu Kano. Wannan tubali na gaskiya da aka sani na PRP shine kowa ya tashi tsaye wanda duk a cikin jam'iyyar PRP, musamman takara. ‘Yan takara, kuna da aiki gaban ku. ‘Yan takara, kuna da aiki na kai wannan jam'iyya ganga. Domin duk yadda zan kawo ta so yi kasuwa ta ga mun samu nasara, sai mun samu cikakken haɗin ‘yan takara, tun daga ‘yan takarar gwamna da mataimakinsa da sauran ‘yan takara na kowane mataki a jihar. Wasu abubuwa da ba ku saba da su ba na hulɗa da jama'a, to yanzu sai kun fara su. Alhamdulillah rabbil alamina, wannan jam'iyya tana da 'yan takara daga gogaggen ma'aikaci sai gogaggen ɗan siyasa. Don haka muna sa ran insha Allah za mu samu nasara. Kuma bi iznillah Allah za mu dukan iyakar ƙoƙarin mu mu ga cewa an samu nasara ga wannan zaɓe da ake yi jam'iyyar PRP. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad Jega shi a ciyaman na campaign council. Professor Attahiru Jega shi a ciyaman na campaign council. In Allah sa da yadda ya tabbatar da nasarar zaɓe a 2015, to zai tabbatar da nasarar zaɓen a ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar nasara a matakin jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Wanda muna da mataimaka guda biyu. Mataimakin shugaba na farko wanda ke wakiltar Kebbi North shine Alhaji Abubakar Muhammad Wai kan giwa. Ana tashi cewa Jega. Mataimaki mai wakiltar Kebbi Central shine Alhaji Usman Abubakar Gwandu. Mataimakin shugaba na campaign council mai kula da Kebbi South, Zuru da Yawuri, wai Yawuri da Zuru ko?
Allah taimake ka. Shi ne Musa Tanko Magaji MNI. PRP muna da Director General na Campaign Organization, shi ne Comrade Dr. Faruk Abdullahi Maiyama, Yariman Kangiwa, insha Allah. Fata muke, amma yanzu nake gani. Sai mataimakin Director General na Campaign Organization shine Alhaji Ibrahim Hamidu. PRP, PRP. Sai kuma list ɗin na da yawa, sai kowa ya saurari inda ya faɗo. Muna da coordination committee, wanda kamar su ne secretariat, kusan su ne za su dinga gudanar da komi da komi na yau da kullum na tafiyar da campaign organization. Yana ƙarƙashin shugabancin Dr. Faruku Abdullahi Maiyama. Yana da sakatarensa Dr. Shaibu D. Abdullahi MNI. PRP, suna da membobin kwamiti kamar haka: Abdu Muhammad, Musa Wai Muhammad, Shehu Muhammad Bayawa Prof, Umar Muhammad Makuku, Alhaji Azika Aleru, Aliyu Mai Yaƙi Usman, Barista Aminu Hassan, Bagudu Umar Bakwai, Dr. Umar Ahmed Rufai. Su ne mambobin kwamiti na coordination under campaign council na gubernatorial campaign na mun sha. Sai kwamiti na biyu, campaign and mobilization, wanda wasu sun shaji ne a matsayin contact and mobilization. To amma mu campaign ɗin gaba ɗaya da mobilization su za su gudanar mu da su. Suna ƙarƙashin shugabancin Usman Abubakar da Prof. Ahmad Sanda a matsayin sakatare. Sauran membobin kwamiti su ne Abubakar Atiku Nuhu Koko, Suleiman Muhammad Argungu, Bala Umar Kawoji, Adamu Lambo Katanga, Muhammad Bello Koko, Yahaya Bashar Zaga, Adamu Muni Maiyama, Shafi'u Sama'ila Kamba, Yazid Abubakar Bunza, Sidi Kabir, Ibrahim Umar Argungu, Husaina Ibrahim, Bello Dan Zaria Bayan Kara, Chinedu Induka Yawuri, Abubakar Umar Sojo, all local government chairman. Duk ciyamomi na local government suna ƙarƙashin wannan kwamiti. Sai kwamiti na uku, wanda aka ce maza communication and publicity. Kwamitin na ƙarƙashin jagorancin Bello Ibrahim Riba. Chairman, zureka, duk wani bayani shi za a tuntuɓa. Sai kuma sakataren kwamiti Abubakar A. Garba Ɗakin Gari mai magana. Sai membobin kwamiti Abubakar Atiku Nuhu Koko, Muhammad Gogo Dabo, Mani Jega, Zahraddeen Muhammad Kamba, Labaran Abdulrahman Gotomo, Yusuf Aliyu Galadima, Ladan Aiwo Argungu, Mahmud Abubakar Kangiwa, Ataru Muhammad Dubu. Sai kwamiti na gaba. Sai kwamitin uwayenmu mata da kuma mu matasa. Yana ƙarƙashin Women and Youth Wing. Yana ƙarƙashin shugabancin Dr. Hajara Mai Rugubta. Sai Hadiza Abdullahi, sai sakataren kwamiti Sa'idu Abubakar Atiku. Membobin kwamiti: Hadiza Abdullahi Jega, Abdullahi Sani Sajen, Fatima Barmu, Safiya Musa Tanko, Mudashir Altine, Musa Ango Zuru, Habibu Maila, Balkisu Musa, Sa'ad Nayalwa, Victoria Yusuf Shanga, Abdulmajid Usman Bunza, Anas Badariya, Mary John, Aisha Kabir, Sufiyanu Istikama, Fatima Adamu Yawuri, Haruna Sani Kangiwa, Rashidu Adamu Libata, Amina Sa'idu Argungu a matsayin membobin kwamiti. Sai kuma kwamitin election monitoring, wanda kai tsaye za su aiki da hukumar zaɓe na ƙasa. Yana ƙarƙashin shugabancin Garba Muhammad a Jega ne ko Kangiwa, rubutun bai hito da kyau ba. Sai sakataren kwamiti Sa'idu Aliyu Maiyama, mai gida da yaro an juya a nan ko mai gida. Sa'idu Aliyu Maiyama a sakataren Garba Muhammad Kangiwa, ko a juya DG campaign ko mu juya a basu haka nan.
Membobin kwamiti: Babangida Garba Gwandu, Ambassador Halimu Shu'aibu, Atiku Zaki Gwandu, Barista Gambo Rambo Ai, Muhammad Tuku Abdu, Habibu Abubakar Sambo, Bagudu Umar Bakwai, Musa Nauma Argungu, Abubakar Ɗanladi Kawoje, Tafida, Surajo Garba, Ibrahim Alkali, su ne membobin kwamiti. Sai kwamitin kowa da kowa. Kowa na cikin wannan kwamiti, amma ƙarƙashin shugabancin Abubakar Muhammad Kangiwa. Sai kuma Finance and General Purpose Committee, ya za ce kwamitin kowa da kowa. Abubakar Muhammad Kangiwa shine chairman na wannan kwamiti, Zubairu Isa Dunda shi a sakataren wannan kwamiti. Mambobin kwamiti su ne Injiniya Lawan Sani Yalwa, Muhammad Ali Mai Fata, Ahmad Muhammad Fakai, yanzu Haruna Digambo da ke Ahmad Muhammad Fakai, kuskure ne. Abubakar Isa Koko, Bello Haliru Gwadangwaji, Ahmad A. Dodo, Zayyanu Yahaya Muhammad, Zayya Usman Mori da Hassan Ishaya Gilwasa, su an membobin kwamiti Finance and General Purpose. Sai kwamiti na ƙarshe su ne Collaboration with Interest Group, na hulɗa da ƙungiyoyin kwadago da non-governmental organization da ƙungiyoyin sana'o'i da na 'yan kasuwa. Duk dai wannan kwamiti su za su yi musu wannan collaboration da su, ƙarƙashin shugabancin Musa Tanko Magaji MNI. Sai sakataren kwamiti Shehu Umar Almajirai in bracket. Kenan kwamiti ya shafi haɗa tuntuɓa almajirai. Membobin kwamiti su ne Dr. Faruku Abdullahi Maiyama, Husaina Ibrahim, Abdullahi Musa Auki, Abdulmalik Abubakar Kambaza, Ibrahim Musa Ingasi, Muhammad Ali Mai Fata, Lawan Zaki Gwandu, Muhammad Bello Koko, Musa Lawan, Ayuba Iko, Musa Labbo, Nasiru Mai Almajirai, Malami Otono, Barista Aminu Hassan, Ishaya Gujiya Shanga, Usman Mori da Ibrahim Umar Argungu. Wanga su ne membobin organization gaba ɗaya. Kowa kuma ya ji da kwamiti da wasu daga cikin suna kwamiti biyu, wasu haku, amma ya ba su ke mutum biyu ko uku a cikin kwamiti uku ba. Allah ya mana jagora. PRP!
Nasara!
PRP! Allah ya tabbatar mana da nasara.
To, jama'a, kamar yadda kuke gani, an gabatar da takarda appointment ta shugaban wannan Gubernatorial Campaign Council. Takarda ta biyu wadda shi mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna tare da taimakawa acting chairman za su gabatar ga mataimakin shugaban wannan council, shine Abubakar Muhammad Kangiwa. Sai kuma hawa yau shi ɗan takarar mataimakin gwamna zai ci gaba da gabatar da takarda ga mataimaki na biyu, Musa Tanko Magaji MNI. Kuma hawa yau zai sake gabatar da takarda ga mataimaki na uku, Usman Abubakar. A takarda ta gaba ta sarkin yaƙin neman zaɓe, shine Director General na campaign, Comrade Dr. Faruku Abdullahi Maiyama. Jama'a, ga sarkin yaƙi. Kuma duk wanda yake nan ya san da cewa an ba da aiki ga mai iya aiki. Comrade Dr. Faruk Maiyama jajirtacce ne, haziki ne, kuma wanda insha Allah zai kai mu ga nasara. Ubangiji Allah shi yarda. Takarda ta ƙarshe wadda za a gabatar a nan ita ce wadda za a ba mataimakin sarkin yaƙi Ibrahim Hamidu Danko. Jama'a, a lura da lokacin da muke da shi, za mu yi godiya takarar Deputy gwamna namu da kuma godiya kan ya koma ya zauna tare da shi da acting chairman. In Allah ya da wa'annan iya takardun da za a bayar a nan, saura za su biyo daga baya domin a takaita wannan abun. A jama'a, taro ya zo ƙarshe. An umarce ni da in yi godiya ga waɗanda ba su cikin wannan campaign council amma suka dubi muhimmancin wannan taro kuma suka zo. Godiya ta musamman ga ma'aikatan gidajen jaridu daban-daban. A wannan gaba an kuma bani umarni da in sanar da ɗan takarar gwamnan mu da ɗan takarar mataimakin gwamna akan cewa campaign council ta ba su izini, za su iya tafiya su bar campaign council ta ci gaba da tattauna meeting don ta fito dabaru da hanyoyi da za a bi domin cimma nasarar wannan abu.